Me ake faɗa da zarar an ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi, me za ka faɗa? Me ya zo a kalanda ɗin? Wace kalma ce? Astaghfirullah ko? Sau nawa? Sau uku. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Idan ka faɗa sau huɗu, ka yi sunna ko ka yi bid'a? Eh? Ka yi ƙari, ka yi bid'a. Idan ka ce astaghfirullah al'azim, ka yi bid'a ko ka yi sunna? Ka yi bid'a. Ba za a baka lada ba. Ballantana kuma ka samu wata kalma daban ka faɗa, ka bar wannan ɗin gaba ɗaya. Annabi sassama ya ce astaghfirullah, kai kuma sai ka bari ka samo naka, ko la haula wala quwwata ko la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kai ba Ahlus sunna ba ne, kai sunan ka dan bid'a, dan bid'a ne kai. Number 2, sunan ka dan bid'a number 2. Saboda haka sunna ita ce ka faɗi abin da annabi faɗa kuma irin yanda ya faɗa. Kar ya ce bismillahi, ka ce Bismillahir rahmanir rahim. A kiyaye wannan. Haka misalin addu'ar shiga masallaci, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce dan zaka shiga masallaci ka ce bismillah wa sallallahu ala muhammadin allahumma iftah li abwaba rahmatik. Amma suka ji mutum ya zo shiga masallaci ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada, to ka rasa ladanka. Qur'ani ka karanta amma baka da lada, ba ka da lada ko na sisi, sai dai zunubin aikata mai aikata bid'a. Qur'ani ka karanta amma zunubi za a rubuta maka saboda bid'a ka aikata, ba ita annabi ya faɗa ba sallallahu alaihi wasallam. Mu ɗauki misali na uku. Idan ana iqamar sallah, ana tada iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Haka ne? Me za ka faɗa kai kuma? Eh? Kai ma shi za ka faɗa. Annabi ya ce abin da ladani ko mai ikama ya faɗa shi za ka faɗa. Sai inda ya ce hayya ala sala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Don ma'anar hayya ala sala shine shi yana masallaci ne yake kiran ka ka zo sallah. Kai kuma in ka ce masa ka zo, me ake yi kenan? Bai ba da ma'ana ba ai. Zo, kai ma zo, kuma sallah za a yi. Wa ya kamata ce a zo? Mai tare ya kama shi kamata ce a zo. To yi sa in ya ce hayya ala sala, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah, gani nan zuwa, amma ba da dabara ta ba da ƙarfi na Allah zai kawo ni. Hayya alal fala, gani nan zuwa, ka zo gurin rabo fa, ana samu rabo, ka zo, gani nan zuwa, ni ma zan zo in samu insha Allahu da izinin Allah. Da amma sai ga wasu mutanen an ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ashhadu anna muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ko wannan bid'a ce ko sunna? Kai dan bid'a ne, kai ba Ahlus sunna ba ne. A can ƙarshe za a ce la ilaha illallah, sai ka ce me? In kai Ahlus sunna ne sai ka ce la ilaha illallah, wai kifa inda haddi ko ka tsaya inda manzo Allah shi ma tsaya. Amma kai dan bid'a ne sai ka ce me? Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kai dan bid'a ne, kai dan bid'a ne. Ahlus sunna yana tsayawa inda manzo Allah ya tsaye da shi, baya ƙara ko kalma ɗaya akan na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, baya canja kuma komai. ‘Yan uwa masu girma, waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu kiyaye a dukkan abin da za ka yi. Ka yi ƙoƙari ka tabbatar da yanda annabi faɗa haka kai ma ka faɗa. Ka yi ƙoƙari ka zauna a koya maka. Shi sa babu yanda za a yi kai addini babu koyo, babu shi.
Sai ka koya. Ba da ka ake ba kawai. Yanda ka san a sallah wajen Allahu akbar ba za ka ce Allahu samar ba, haka a komi ma ba za ka faɗa ba. Ba abin da za ka faɗa sai abin da annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam.